أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 20 biyar ko biyar ga watan huɗu shekara ta 2024 miladiya. Wannan shine majalisi na 27 a wannan majalis da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Muna da cikin suratul Tauba, za mu tashi aya ta 29. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. وياكي الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر, waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da rana ta ƙarshe ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, kuma ba su haramta abin da Allah da manzansa ya haramta. Wala yadinuna dinil haqq, kuma ba sa yin addini addinin gaskiya. Min alladhina utul kitab, daga waɗanda aka baiwa littafi, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, har sai sun ba da jizya an yadin akan kaskanci ko kuma da hannunsu, wa hum saghirun, suna ainihin kaskantattu. Wannan ayar ta yi bayani game da mu'amala tsakanin musulmai da kuma ahlul kitab. Bayan an yi magana kan mushrikai, so sai kuma aka zo aka yi magana kan yahudu da nasara. Wannan ayar ta sauka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama yaki da ainihin larabawa gaba ɗaya. Jiya mu yi magana kan yaƙin Hunain, wuce shine yaki na ƙarshe da manzon Allah ya yi da larabawa. To bayan nan kuma sai aka karkata ɓangaren yahudu da nasara. Su larabawa musamman wanda suke cikin jazirar larabawa, akan zance mafi rinjaye ko kuma zancen wasu malamai, su ba a amsar jizya a gurinsu, kamar yadda Imamu Shafi'i ya tafi akan haka. Mana su ba a amsar jizya a hannunsu, su zaɓi bi kawai gare su, ko dai su musulunta ko kuma a yaƙe su. Isa aka yi magana kansu sai a ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Su ba amsar jizya a hannunsu. Duk da wasu malaman suna ganin dukkan wani mushriki da duk wani kafiri akan iya amsar jizya hannunsa. Suka ce abin da yasa a wannan ayar da aka yi magana kan jizya ba a yi magana kan Laraba ba ko mushrikai, domin lokacin babu wasu mushrikai da suka yi saura.
Isa kawai aka keɓance Yahudu da Nasara da magana. Amma dai zance mafi rinjaye, wallahu a'lam, da Yahudu da Nasara da kuma al-mushrikuna min ghairi al-arab, kamar majusawa kenan, mushrikan da ba Larabawa ba ne su asalinsu, waɗannan su ne ake cewa a yaƙe su, ko su musulunta ko su ba da jizya. An gane ko? Su kuma waɗanda ba su kuma Larabawa mushrikai, su kuma ko dai a yaƙe su ko su ainihin musulunta. Al'amarin jihadi a musulunci zai ba mutum wahala sosai matuƙar bai miƙa wuya cewa addinin nan addinin Allah ba ne. Akwai waɗanda suke nazari game da musulunci, suke kallon musulunci ba a matsayi na addinin Allah ba, domin suna mai kallon a matsayin ko daula ce ko ta mazhaba ce ta mutane da suka taru suka ainihin assasa. To sai su sukan musulunci cewa ya za a yi musulunci ya zo ya ce dole Yahudu da Nasara ko su musulunta ko kuma su ba da jizya ko kuma a yaƙe su. Yiwa wannan ai ya ci karo da haƙƙin ɗan adam. Ina fata an gane. So hatta wasu daga cikin musulmai masu raunin imani da raunin ilimi sukan yadda da wannan nazariyar cewa bai kamata wani maganar yaƙi a musulunci a ce dole a yaƙi mutum ko kuma ya musulunta ko ya ba da jizya, wannan ai cin abin danna haƙƙin ɗan adam. So amma idan mutum ya kalli wayannan ayoyin a matsayin cewa Allah ne yake magana kuma addinin addinin Allah ne, to zai huta daga dukkan wani ba da hanzari da wasu suke ƙoƙari su ba da hanzari don su wanke musulunci daga tuhumar da masu tuhuma suke ainihin fuskantar ma musulunci. Sai zama musulunci ya zama ka annahu fi qafasil ittiham, kamar yana cikin keji na tuhuma. To wasu kuma musulmin sai su ƙoƙarin su ga cewa sun ba da amsa. Kamar duk wani intilaka da zaka yi na ba da amsa, in ba ka yi tafi akan cewa Allah subhanahu wataala shi ya saukar da Qur'ani kuma addinin nan nashi ne. Sau dan Allah ya ce a kashe mutum in bai yi kaza ba, babu wani abu a ciki. Allah ya ce ko kai imani da ni ko in kashe ko sa a yaƙe ka, domin ba kai kai kanka ba, ko ba ka ba ne. Allah subhanahu wataala shi yayi ka. Kamar yanda yana da sauƙi ka fahimci cewa ƙasa kaza tana da dokoki ko? Yanzu a duk a cikin dokokin ƙasashe akwai abin da in kai za a kama ka a kulle ka ɗaurar rai da rai, ko ba wanda zai ce an mene an zalunci ka ko? Saboda me? Saboda ƙasar tasu ce. In ma ka ce an zalunci ka, za a ce a kana so a zauna babu doka ne? Ai dole akwai doka, tunda ƙasar su ce ka shigo ƙasar ko kuma kake rayuwa a ƙasar, to dole ka bi dokokin ƙasar. To daga cikin dokokin ƙasar akwai laifin da in kai za a ainihin ma ɗaurar rai da rai, kuma ba wanda zai ce an zalunce ka. Akwai laifin da in kai za a rataye mutum. Azzaluman shugabanni ma har akan ma laifin da bai taka kara ya karya ba sukan kama mutum su kashe. To kuma su ne zaka sun zo suna zuga wasu marubuta suna sukan musulunci. To mu abu musulmai a gurinmu duk hukuncin da Allah ya yi daidai ne, domin sama tashi ce, ƙasar tashi ce, mutanen da ke ciki gaba ɗaya halitta shi ne. To tunda ya ce ko ku yi imani ko kuma in sa a yaƙe ku, babu wani abin mamaki, domin mai mulki ne yake tasarrufi a mene a mulkinsa. Da a ce wani Allah ne wanda bai halicce ka bai ce dole ka bi shi, in baka bi shi kuma a yaƙe ka, to da sai ka ce ya zalunce ka ko kuma an zalunce ka. Amma Allah da ya yi ka, ka tabbatar ba kai kai kanka ba, ya shimfiɗa ma ƙasar da kake tafiya a kai, kai gini, ka hau mota, ka san ba kai wannan ka shimfiɗa wannan ƙasar ba, ya baka ruwa, ya baka rayuwa, sai ya ce ga annabi na nan na aiko ka imani da shi. Kuma ya ce na ba annabin umarni duk wanda bai imani ba annabin ya yaƙe shi. Ba wani abu, ba wani iskali a cikin wannan. Dan adam bai da wani haƙƙi sai haƙƙin da Allah ya bashi. Allah ne ya ce a yaƙi wanda bai imani da shi. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya kamata duk musulmai su dinga fahimta. Amma duk inda ake maganar yaƙi a musulunci, to ana yaƙi ne ƙarƙashin jagorancin shugaba na musulunci. Kamar da manzon ce al-imamu junnatun yuttaqa bihi wa yuqatalu min wara'ihi. Shugaba na musulunci garkuwa ne, junna ne, garkuwa ne, da shi ake kare wasu abubuwa da za su faɗo, wa yuqatalu min wara'ihi, kuma a bayan shi ake yaƙi. So duk ayan da suke magana akan yaƙi, wanda za a ce ko ku musulunta ko ku ba da jizya ko a yaƙe ku, to wanda zai jagoranci wannan yaƙin shine shugaban musulunci.
Amma mu yanda muke zaune a yau, wani ba zai ware tawagarsa ba ko jama'arsa ko almajiransa ya ce ya daga tutar jihadi zai yaƙi wanda ba musulmai ba, tun da shi ba shugaba ba ne. Ina fata gane. Isa jihadi ya kasu gida biyu: akwai jihadu daf'i, akwai jihadu talab. Akwai jihadi na tunkuɗe maƙiyi in ya faɗo maka. Kana zaune a garinka sai maƙiya Allah suka kawo muku hari, kamar yadda Isra'ila suke kai ma Falasɗinawa hari ko? To za ku zauna su kashe ku ko za ku ba kanku kariya? Wajibi ne mu ba kanmu kariya. Wannan ko ba ma shari'a musulunci ba, duk shari'o'in da mutane suka yarda da su akwai an shar'anta, an ba da dama cewa in wani ya afko maka wajibi ne ka kare kanka. Ina fata an gane. Saboda haka wannan jihadin baya buƙatar shugabanci, bana ba sai da shugaba ake yin sa ba, ko da shugaba ko ba shugaba, ko shugaba ya ba da izini ko bai bayar ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, wajibi ne in kaga za a kashe ka ko za a rusa ma gida ko za a rusa ma masallaci ko za a mai kaza, wajibi ne ka baka kanka kariya gwargwadon yadda zaka iya. Ina fata an gane. Sai kuma jihadi wanda ake ce ma jihadu talab, wanda shine wannan ayar take magana, wanda za a tada sojoji na musulunci su je garin da ba musulmai ba su ce to mun zo muna tallata muku musulunci, ko ku musulunta ko mu yaƙe ku ko ku ba da jizya. Wannan ba a yin shi sai da ainihin jagoranci na shugabanci na musulunci, kuma shugaba ba shugaban ƙungiya ba, a shugaba na daula ta musulunci. Akwai mutu tsakanin shugabannin kungiyoyi, wannan duk ba shugabanni ne na aiki na hidima ga addini. Amma ana magana shugabanci a musulunci shine shugaba mai cikakken iko, mai sojoji da 'yan sanda da kurkuku da baitul mali da komai da komai. To duk da Allah ya kawo daula ta musulunci, to wannan jihadin yana nan, ba wanda ya shafe shi. Al-jihadu madin ila qiyamis sa'a, jihadi yana nan zartacce ne har zuwa tashin alkiyama. To a lokacin da aka ce akwai daula ta musulunci, to shine wannan ayat take cewa ku yaƙi alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, duk wanda ba su imani da Allah ba, a ce Allah da ya halice ka baka imani da shi ba, to ai dan a ce a yaƙe ka ba wani abu mamaki ba. Ai wanda bai yarda da Allah ba bai kamata ma ya rayu ba. Ba dan rahama ta Allah ba kafiri bai cancanci ya rayu ba. Domin babu kafirci da rashin godiya ga Allah kaman ka yi musu, ka yi inkarin wanda ya halice ka. Allah da ya halice ka ce baka yarda da shi ba. Wala bil yawmil akhir, sannan kuma ya ce in ka mutu zai tada kai ka ce baka yarda ba. Wannan shine ƙaryatawa ga Allah. Manzo Allah su muke cewa Allah yana cewa dan adam yana zagi ni kuma bai kamata ya zage ni ba. Sannan dan adam yana ƙaryata ni, bai kamata ya ƙaryata ni ba. Yace zagin da dan adam yake mun shine da yake cewa ina da ɗa, alhali ni bai kamata a ce ina da ɗa ba ko mata. Ƙaryata wanda yake mun shine da yake cewa wai idan ya mutu ba zan iya dawowa da shi. To duk wanda ya ƙaryata Allah, lalle dan Allah ya ce a yake shi, kada ya mamaki. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sannan ba sa ansar doka daga Allah. Abinda Allah ya ce haramun ne ba sa yadda. Shi ma wannan kangarewa ne. A ce Allah da ya halice ka amma ba zai sa ma doka ka bi ba, sai abin da wani ya sa maka ko kuma abin da kai ka sa ma kanka. To sai Allah ce a yaƙe su. Wala yadinuna dinal haqq, kuma ba sa addini na gaskiya su ma min alladhina utul kitab, cikin wanda aka baiwa littafi, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sabirun. To nan da ya ce an yadin, malamai sun yi saɓani game da me ake nufi da an yadin. Wasu ka ce an yadin hal ne na fa'il na yu'tu, sai zama wannan hannun ana magana ne hannun su waɗanda za su ba da jizyar. Wasu ka ce mana an yadin ai an istislamin wan qiyad, sai sun ba da ainihin jizya, jizyar da take nuna sun miƙa wuya, an gane ko, ga gwamnatin musulunci. Akan ce hadhihi yadi laka, in ka ce yadi laka ai istaslamtu ilayka wa wanqattu ilayka, ma na miƙa wuya gare ka, an gane ko. Akan ce kuma fulanun a'ata yadahu, ya ba da hannunsa, mana yayi biyayya. Sabanin haka akan ce naza'a yadahu min at-ta'a, wani ya cire hannunsa daga yin da'a. To hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun ba da jizya suna masu miƙa wuya. An yadin ɗin da ma'anar shi miƙa wuya ga gwamnatin musulunci, ina fatan gane. Wasu ka ce an yadin ma'anahu annaq, mana sai sun ba da jizya hannu da hannu, yani yutuha naqdan ghairu nasi'a, za su ba da ita hannu da hannu, babu jinkiri, babu cewa jika ka dawo. Duk da aka ce za a zo a shi jizya, to a ranar wajibi ne Su an suta, ai su ba da ita, shine mana an yadin, ai naqdan. Wasu ka ce an yadin zai iya ɗaukar ma'anar biyadin, sai da ma'an bi ma'ana ba, mana sai sun ba da jizya da hannunsu. Kaga yadin ana nufin ya hannu ta hakika kenan, mana ba a yadda wani ya wakilci wani wajen ba da jizya ba. Kada a zo za a shi jizya wajen wanda ba musulmi bai ce to bari zan aiko muku da ita, ko kuma ku aiko wani ya zo ya ansa. A sai dai ya ba da hannunsa zai ɗauko ya mene ya bayar, shine ma'anan an yadin. Ma'ana ta gaba suka ce an yadin zai ɗaukar an tsibi nafsin minhu, mana sai ya ba da jizya da daɗin rai, ya nuna cewa ya bayar kuma ya yadda ya bayar. So wannan mun ɗauki an yadin ana nufin hannun masu bayarwa kenan. Wasu ka ce an yadin zai ɗaukar hannun masu amsa, an gane ko? Sai zama an yadin bi mana anil quwwa wa sultan, sai sun bayar da jizya wanda za a anshe ta da hannun ƙarfi da hannun mulki. Ma'anan hannun mulki ne zai anshi wannan jizyar, za su ba da ita da ƙarfi na mulki, dole su bayar. Wasu kuma su ce an yadin bana an ni'matin alaihi, an in'amin alaihi, mana za su ba da jizya a matsayin ni'ima da aka musu. Ita kanta jizyar wani abin arziki ne aka musu, domin sun cancanci a kashe su tunda sun kafirce ma Allah, amma sai Allah ya ce su ba da jizya, to jizyar ta zama ni'ima gare su. Ina fata an gane. Saboda haka ita jizya ana amsarta ne ga kafirin da ba Yahudi ko ba Nasare da yake rayuwa a ƙarƙashin daula ta musulunci. Garuruwan da musulunci suka ci da yaƙi a wancan zamanin, kamar Misra, kamar Sham, kamar Iraq, to ba su ce dole kowa sai ya musulunta ba. Wanda suka zaɓa ba za su musulunta ba, an yadda su zauna a garin musulunci, daula ce ta musulunci, suna da coci-coci ɗinsu, suna bautar Allah a irin yadda suka zaɓa ma kansu. To duk wanda yake ƙarƙashin daula ta musulunci, daula tana mai hidima ko ba ta mai hidima? Tana mai hidima ko? Domin sojojin wannan daular su suke ba shi kariya, su ba shi kariya, su ba gidansa kariya, harkokin shi na kasuwanci yana yin shi ne ƙarƙashin sahalewa da daula ta mai. Zai fita ya shiga, ana ba duke shi kariya, ana ba shi kariya, hatta gurin da yake bautar shi ta addininsa an ba shi dama ya wannan bautar. An gane ko? Sannan kuma idan da za a kawo hari ga ƙasar musulunci, to sojojin musulunci ba wai za su ba musulmai kariya ba ne kaɗai, za su ba duk wani wanda yake rayuwa a cikin mene, a cikin garin, za su ba shi mene, za su ba shi kariya. Ina fatan gane. So su kuma musulmi daga cikin dukiyarsu an wajabta musu su ba da zakka duk shekara. Wanda daga cikin abubuwan da ake zakka ɗin nan akwai maganar jihadi wa fi sabilillah ko? To kai wanda ba musulmi ba zaka zauna a ƙarƙashin daula ta musulunci baka ba da komai. Musulmai sun ba da zakka, kai kuma ba za ka ba da komai ba. Zaka ce to duk tunda za ku rayu a ƙarƙashin daula ta musulunci, to kuma sai kun ba da jizya. An gane ko? Sai dai bambanci, ku jizyar ku babu lada, ku za ku bayar ne dan ku tabbatar da abubuwa guda biyu. Abu na farko, ku tabbatar da cewa kuna ƙarƙashin daula ta musulunci, kuna rayuwa a ƙarƙashin daula ta musulunci. Abu na biyu kuma ya zama kuma kuna ba da gudunmawa wajen ƙarfafa daular da take muku amfani, take hidima gare ku. Ina fatan gane. Kuma ko a yau duk ƙasar da ka je ba za ka zauna a banza ba, sai ka mene, sai ka biya haraji ko? Musamman in kana samun kuɗi a ƙasar, da an baka aiki to kuma sai ka biya haraji. Duk motsi, akwai ƙasashen da ma ko mota za ka hau sai ka biya haraji. Komai, hatta wannan wayar tana da haraji. Saboda musulunci da ya ce an shi jizya, ba wai ya ce an shi jizya ba ne kawai saboda a danna kafirai, a'a, ana so a nuna musu cewa suna ƙarƙashin daula ta musulunci, saboda dole su bi dokoki ta musulunci, abin nan daula ta musulunci. Isa Ibnu Qayyim yake cewa da Allah ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Me yake nufi da wa hum saghirun? Suna kaskantattu, wani abu za a musu na wulakanci da zai nuna kaskanci. Wasu malaman sun yi wannan magana kamar Imam Suyuti cewa za su ba da jizyar sai sun yi ƙasa da kansu, sai an musu kaza, amma malamai suka ce ba wannan ake nufi ba. Kamar Imam Nawawi suka ce abin da ake nufi shine iltizamuhum bi jarayani ahkamullahi ta'ala alaihim, ahkamillahi ta'ala alaihim, su yadda cewa hukuncin Allah zai hau kansu. To shine manan wahum saghirun, mana za su kaskanta amma fa ga hukuncin wa? Ga hukuncin Allah. Kamar da su ma musulmai sun kaskanta ga hukuncin Allah ko ba su kaskanta ba? Duk wani musulmi ai bai nuna girman kai ko? Da an ce mai ga dokar Allah zai yi kasa da kansa, zai bi dokar Allah. Kowa kaskantacce ne gaban mene? Gaban hukuncin Allah.
To su ma tunda suna rayuwa a daula ta musulunci, to su ma na so su kaskanta a gaban hukuncin Allah. Ba wai wulakanci ne za a musu ba a aikace. Ina fata gane, musulunci bai shar'anta wulaƙanta dan adam ba, matuƙar ba yayi ƙoƙarin yakar musulunci ba. Kai musulunci ko ka yaƙe shi ma, ko da an kashe ka, bai son a wulaƙanta jikin dan adam. Yasa su kafirai lokacin da aka yi yaƙin Uhud, kaga sun yi ma ainihin musula ko sun yayyanke ma wasu musulmai kunnuwa da hanci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce zai haka, Allah ya hana shi. Musulunci bai da musula ba, saboda musulunci yana girmama dan adam. Abin da ake nufi da wahum saghirun, bi mana za su kaskanta gaban doka. Doka ta musulunci za ta hau kansu kuma su kaskanta su bita kamar yadda sauran musulmi su ma suke mene, suke bin dokar Allah. Ina fata an gane. Na'am, sai Allah ce mi.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Na'am.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون.
Na'am. Allah ce wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah, Uzair ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzair dan Allah ne. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Haka su ma nasara sun ce Annabi Isa al-Masih dan Allah ne. Su an-nasara dalilin da yasa suka kira Annabi Isa dan Allah ne shahararre ne. Allah ya yi magana akan wannan shubhar tasu kuma ya yi raddi gare ta. Suna ganin cewa tunda Annabi Isa ya zo duniya babu uba, to tunda bai da uba Allah ne ubansa. To sai Allah ya musu raddi ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am inna mathala Isa 'inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ba abin mamaki ba ne dan Annabi Isa ya zo da uwa ba uba. Yace misalin Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam. Shi Annabi Adam ma babu uwa bawa ba uba, khalaqahu min turab. Allah ya halicce shi daga ƙasa ne. So kasancewar Allah ya kaddaro dan adam ya zo duniya ta hanyar uwa da uba, wannan hukunci ne na ada, jaratil ada bi hada, ba hukunci ba ne na hankali. Wa hukumul ada ya takhallaf, mana Allah ya tsaro haka ne, ba wai dan wannan ita ce hanya ɗaya tilo da Allah zai iya samar da dan adam ba. An gane ko? Allah ya tsara haka ne da hikimarsa, saboda rahamarsa sai ya sa dan adam ya zo duniya ta hanyar uwa da uba, dan ya zama kana da kariya, kana da gata. Nan ga mahaifiyarka ta ma wanke wanke, ta wanke ma kashi, ta ma wanka, ta ma kaga ta ma amfani ko? Nan kuma ga uba ya je ya yi ainihin bida ya kawo maka, ya siyo ma abinci, ya ma hidima har ka girma. Rahama ce ta Allah. Ba wai dan Allah ba zai iya halittar dan adam ba dole sai ta wannan hanya. In Allah ya ga dama ya ce a dinga ruwan mutane, za a yi ruwan mutane daga sama, kawai sai a ga mutane suna durowa. To amma mutum zai taso ba uwa ba uba, ko ba haka ba ne? Bisa Allah mutum na farko da ya halice shi sai ya halice shi daga ƙasa, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To in kana mamakin Isa ya zo da uwa ba uba, ka ce mai dan Allah, to shi Annabi Adam dan waye? Shi kuma sai ka kira shi wa? Sai ka kira shi kanin Allah? Ko kuma yaya? Tunda wannan ya zo ba uwa ka ce mai dan Allah, to wanda ba uwa ba uba fa? Kaga min babu aula, in dai da wanda zai da'awar Annabi Adam ba mutum ba ne, ba halitta ba ne, saboda Annabi Isa saboda bai da uba, to ya kamata a ce to me zaka ce game da Annabi Adam? To su kuma Yahudawa da suka ce Uzairu dan Allah ne, su kuma shubhar da suke da ita shine lokacin da Buktunassar sarkin Babil ya zo ya yaƙi Yahudawa a Baitul Maqdis, ya fatattaka su, ya ainihin hatta at-taurar da take gurin su da tabut ɗin da yake hannunsu ya ɗauke shi, duk wasu nusak na at-taura ya zama sun ɓace. To kun san kuma babu al'ummar da take haddace littafin ta kamar wannan al'ummar. Su Yahudawa suna dogaro ne da ainihin littafi, ba wanda ya haddace at-taura. Isa a yau ka ce kana ƙalubale, kana cigiyar mutum ɗaya da ya haddace Bible, ba za ka samu ba. Ko shi fassan bai haddace ba, sai dai kunne ce chapter kaza aya ta kaza ko.
Kuma shi littafin Bible ba a sauka. Ka taɓa jin saukar Bible? Ko a coci ko a ce yau ga wasu za su sauke Bible. Domin kullum ka je coci inda fasto ya ga dama nan zai karanta maka. Ya ce ka budo shafi kaza aya ta kaza. Amma ba zai ce a ɗauko daga farko ba tun tun a dinga tafsiri, domin akwai abubuwan da ba a so a sani. To daga cikin baiwa da Allah ya ma wannan al'ummar shine haddace littafin Allah. Yanzu a cikin masallacin nan da za a bincika za a samu mahaddata da yawa. Balantana a garin nan ko? Balantana a ƙasar nan. Mahaddatan Qur'ani Allah ya yawa da su. Kowace ƙasa za ka samu akwai mahaddata. Saboda ka yanzu koda za a yi gobara a ce babu ainihin mushaf bugagge na Qur'ani, insha Allah akwai mutanen da za su iya rubuta Qur'ani da ka. Daga cikin ma mu'jizar Qur'ani wanda suka kware wajen, wasu daga cikin da suka kware wajen rubuta Qur'ani da haddace shi, zaka ko larabci ba su iya ba. Irin gardawan nan na da, mutum bai iya larabci ba, kila in ta'al ka ce mai ma bai san me ta'al ba, amma kuma ya haddace Qur'ani daren dam, ya rubuta, ya ƙara rubuta, ya ƙara rubutawa, da ka kuma zai rubuta shi. Kuma inda zai rubuta din a zo ana ainihin bibiya sai kaga ko kuskuren wasu bai ba. Kaga wannan mu'jiza ce ta wannan al'ummar. Isa an ce akwai wani da ya ce yana so zai shiga addinan nan guda uku, amma yana so ya jarabawa wanne ne, wani addini ne fi garanti da tabbas. Sai ya je ya nemi ainihin Qur'ani sai ya kwafe. Kun san da akwai abin da ke cewa nusakh, lokacin babu matabi, babu ainihin inda ake printing din littattafai. Duk wanda ke son littafi sai dai buga, sai dai rubuta da hannunsa. To akwai wanda sun kware da rubuta Qur'ani. So sai shi ma ya je sai ya rubuta Qur'ani da hannunsa, amma sai ya ƙara ya rage, ya ƙara ya rage, ya ƙara ya rage. Sai ya rubuta at-Taura da hannunsa, nan ma ya ƙara ya rage, ya ƙara ya rage. Injila ma ya rubuta da hannun shi, ya ƙara ƙara ya rage rage. Sai ya je wajen masu harkar Qur'ani, masu sai da ainihin masahib, wanda su in an rubuta an kawo musu sukan duba in yayi daidai shikenan. Kuma suna da ma'aikata da suke ɗauka, wanda su suke musu nusa. Yana kawowa ya ce ga Qur'ani na rubuta, ana duba shi kawai sai aka jefa mai kanshi, aka ce wannan ba Qur'ani ba, ka rage ka ƙara. Ba a yi wani ɓata lokaci ba. Amma da ya je wajen Nasara ya ce musu ga Injila ya rubuta, sai suka ansa suna tsalle suka siya, ba su gane ya rage ko ya ƙara ba. Haka da ya je wajen ainihin Yahudawa su ma ba su gane ko ya rage ko ya ƙara ba. To lokacin da aka yi wannan yaƙin sai ya zama an ainihin ƙona nusak na attaura mafi yawa, kuma an kama Yahudawa an tafi da su garin Babil, shekara 70 suna cikin ƙangin bauta. Sai ya zama attaurar ta kusa ɓacewa, ɗan abin da ya rage ɗan kaɗan ne. Sai dai ka samu sura ɗaya a gurin wancan, sura ɗaya a gurin wancan, kuma duk babu tabbas a kai. Sai wasu wanda aka ɓaɓɓoye a wasu ramummuka ko wasu koguna. To shi wannan Uzair ɗin shine bayan ya taso ya girma, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa da taimakon Allah ya tattaro attaura ya haɗa ta guri ɗaya. Kuma bayan Yahudawa sun fita daga ƙangin bauta, sun samu abubuwan da ya ɓace na attaura, sai suka ga abin da Uzairu ya haɗa guri ɗaya ɗin nan ya yi daidai, bai yi kuskure ba da abin da suka tattaro daga baya, mana an tabbatar bai yi kuskure ba. To shine suka ce ai ba wanda zai iya wannan aikin sai wa? Sai ɗan Allah. Suka ce wai Uzairu ɗan Allah ne. An ce ba duka Yahuda ba ne suke da wannan aƙidar, amma mafi wasu daga cikinsu sun faɗi wannan. Wasu kuma suka ce a annabi ne mai matsayin da ya kai matsayin Annabi Musa. To a ka'ida da mun akan iya jingina zance ga mutane ko da wani ɓangare ne yayi wannan maganar, ba duka ba. Shine Allah ke cewa qalat al-yahud Uzairu ibnullah. Yahuda suna cewa Uzairu dan Allah ne. Akwai wanda suka karanta Uzairun kamar yadda muka karanta nan bitanwin, ya zama suna ne munsarif. Amma akwai wanda suka karanta Uzairu sun kallo asalinsa, domin asalin Uzair mamnu' min as-sarf ne lil alamiyyati wal ujma, amma asalin shi azra'a ne ko azraya, lafazi ne ba larabci ba. Amma sai larabawa suka yi tasarrufi sai suka mai da shi suna musaggar, domin Uzair ala zun fu'ail tasgiri ne ko? To shi yasa tunda ya zama musaggar to ya zama suna na larabci, yasa aka mai tanwini. Amma asalin sunan da ba larabci ba ba a mai tanwini. Kamar Ibrahimu, baka cewa Ibrahimun, daga ce Ibrahimu. Haka Isma'ilu, zaka ce Isma'ilun ba. As-sarfu tanwinun ata mubayyina ma'anan bihi yakunu al-ismu amkana. Amma abin da yasa aka ma Uzairu tanwin, saboda Larabawa sun yi tasarrufi sun mai da shi mene? Musaggar ko? Kamar sun larabtar da sunan, yasa suka ce Uzairun. An gane ko? Akwai kuma wanda ainihin suka bashi a yanda yake ba su mai tanwini ba, kamar sauran makaranta da Asim da Kisa'i su suka karanta Uzairun munawwanan.
Sauran kuma kamar Imamu Nafi da Ibn Kasir sai suka ce Uzairu, sai su ce wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah. Amma a kirar Asim wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah da tanwini. Sai Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, cewa Uzairu dan Allah ne, wannan magana su ce da bakin su. To wani zai ce to ai da mun magana da baki ake yin ta ko? Aka ce zalika qauluhum, wannan zancen su ne, ai ba sai ka ce da baki aka yi ba ko? Da an ce wani yayi magana, ka san da me yayi maganar? Da baki yayi. To menene fa'idar zalika qauluhum bi afwahihim? Malamai suka ce fa'idar wannan bi afwahihim din dan nuna cewa wannan zance ne na baki kawai wanda bai kai zuci ba, domin babu hujja babu dalili akai. Zancen da yake shiga zuciya shine zancen da aka gina shi akan ilimi da hujja, ko baka ba ne? Amma zancen baka kawai wanda babu hujja to bai wuce baki ba. Shine ma'anar zalika qauluhum bi afwahihim. Wannan zance ne kawai suke faɗa da baki, amma abin ba zai shiga ƙwaƙwalwa ba dan ba daga zuciya yake ba, domin babu dalili babu ilimi da aka gina cewa Uzairu dan Allah ne akai. Kaman ka ce shaci faɗa ne kawai, magana ce ta fatar baka, ba ta kai zuci ba, domin magana take kaiwa zuci ita ce magana da aka gina akan mene? Akan ilimi. Shine zalika qauluhum bi afwahi. Ina fata gane. Wasu suka ce a taukidi ne, ana so a tabbatar da cewa sun yi maganar nan fa kuma za su gane kurinsu. A larabci akan yi taukidi kamar wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Sai ce wala ta'ir yatiru, babu wani tsuntsu da yake tashi. Wannan aka tsaya ka san tsuntsu da me yake tashi, amma sai ce wala ta'ir yatiru, sai ce bi janahihi. Wannan taukidi ne ko? Kamar fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga wanda suke rubuta littafi. Ko na aka tsaya ka san ana rubutu da menene? Da hannu, sai ce bi aidihim, da hannunsu. To shine ma'anar zalika qawluhu bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Suna kwaikwayon wannan magana cewa Allah yana da ɗa, suna kwaikwayon maganar wanda suka kafirta min qablu, kafin wannan lokacin. To su waye wanda suka kafirta kafin wannan lokacin? Wasu suka ce wannan ana magana akan Yahudawa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma sun ƙara maimaita cewa Uzairu dan Allah ne. To sai Allah ce yudahi'una qawlan ladina kafaru min qablu, suna kwaikwayon maganar kafirai, su ne Yahudawan farko kafin wannan zamanin. Su suka fara wannan kirkirin cewa Allah yana da mene? Allah yana da ɗa. Ina fatan gane. Wasu suka ce a yudahi'una qawlan ladina kafaru min qablu, ana magana kan suna kwaikwayon kafirai na Larabawa, domin ana magana cewa Yahudawan zamanin manzon sallam da suka ce Allah yana da ɗa, to kafin su je Allah yana da ɗa, mushrikai sun riga su cewa Allah yana mene? Allah yana da ɗa. Sai Allah ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu, Allah ya yi wadaransu domin sun kirkiri ƙarya sun jingina ma Allah. Anna yufakun, yaya ake karkatar da su game da barin gaskiya? Sai Allah ce mi?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا
Na'am.
أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا.
Na'am.
لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Sai Allah ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sirriki ahbarahum, malaman su, al-ahbar su ne ulama'ul yahud, malaman Yahudawa, jam'i na habrun ko kuma hibrun. Akan ce habrun bi ainihin fathil ha ko kuma ka ce hibrun, shine dai malami. Akan ce wa huwa al-alimu bi tahbiril kalam wa tahsini, shine malamin da ya iya tsatsefa zance da kuma kyautata zance. An ce at-tahbir shine kyautata abu. To ana kiran malamai ahbar ne saboda suna iya kyautata zance, su iya yin bayani filla filla. Wa ruhbanahum, da kuma ruhban. Ruhban jam'u rahib, su ne masu bauta cikin nasara. Su Yahudawa ba cika samun masu zuhudu da bautar Allah cikin su ba, sai dai an fi samun masu ilimi da ba su aiki da ilimi. Ina fata gane.
Su kuma Nasara an fi samun masu bautar Allah da jahilci, su ne ar-ruhban, masu gudun duniya, masu bautar Allah amma akan bid'a da jahilci cikin Nasara. To Yahudawa da Nasara sun riki wayannan mutanen ahbarahum wa ruhbanahum, malaman su da masu bautar su, arbaban, a matsayin alloli ko kuma ababen bauta, min dunillah, kuma bayan Allah. Sun riƙe su a matsayin su ne ababen bautar su, su suke bi koma bayan Allah. Wal masih ibn Maryam, kuma sun riƙe dan Isa dan Maryam shi ma a matsayin Rabb. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahid, alhali ba a ba su umarni a cikin Attaura ko Injila ba sai kawai su bauta ma abin bauta ɗaya. Allah cewa kawai su bauta ma Allah, la ilaha illahu, kuma babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah ɗin, subhanahu amma yushrikun, sarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke haɗa Allah da shi. Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Ibn Jarir al-Tabari sun ruwaito hadisi da yake da alaka da wannan aya, hadisin Adi bin Hatim al-Ta'i. Adi bin Hatim al-Ta'i ba nasare ne, sai ya musulunta. Lokacin da ya zo zai musulunta, sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan ayar, yana cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudu da Nasara sun riki ahbarahum, malaman Yahudawa, wa ruhbanahum, da ba su bauta cikin Nasara, kowanne ya riki nashi a matsayin ababan bauta kuma bayan Allah. To shi tunda ba nasare ne sai ya ce innahum lam ya'buduhum. Sai ce to ai ko Nasara ba sa bauta ma malamansu, haka su ma Yahudawa ba sa bauta wa malamansu, ya za a ce mun riƙe su muna bauta musu? A nan me shi abin da ya fahimta bauta shine kamar mutum sujjada ko kamar ruku'i, an gane ko? Shine kawai bauta a gurinsa. To ya san cewa ba sa haka, to sai ce ba sa bauta musu. Ya ɗauki bauta da ma'ana ainihin takaitacciyar ma'ana, ko shakka babu sujjada da ruku'i bauta ne, amma bauta bata takaita akan wannan ba. To sai manzo Allah ya mai bayani, sai ce bala, manzo Allah ce a suna bauta musu. Innahum harramu alaihimul halal, ya ce ai malaman su sun haramta musu halal, wa halu lahumul haram, kuma sun halatta musu haram, sun haramta musu abin da asali halal ne, sannan kuma sun halatta musu abin da asali haram ne, fattaba'uhum, suka bi su. Manzala ce an yi haka ko ba haka bace? An yi haka. Yace fa zalika ibadatuhum iyyahum, to wannan shine bauta musu din. Ina fatan gane. So wajibi ne musulmi mu fahimci wannan tafsirin da manzon Allah ya yi ma bauta. Shi wannan Adi bin Hatim da aka ce suna bauta ma malaman su, sai ya ɗauka bauta shine ruku'i ko me ko sujjada. Sai manzon Allah ce a bauta tana da faɗi, daga ciki ai suna halatta musu abin da Allah ya haramta su ce halal ne kuma su bi su, ko kuma akasin haka abin da Allah ya ce musu halal ne su ce haram ne su bi su. Yace suna, ya ce fatilka ibadatuhum iyyahu, wannan shine bauta musu. Wannan ne ya zama wajibi a wannan zamanin musulmai su sani. Duk sanda Allah ya haramta abu sai wani ya zo ya halatta maka shi kuma ka bi shi, to wannan bin ya zama bauta gare shi. Duk sanda Allah ya sa doka sai wani ya zo ya canza wannan dokar ya kawo tashi ya ɗauke ta Allah ya mayar da ita gefe, kuma ka yadda cewa babu laifi a yi tashin, to shi ma ka bauta mai. Wajibi ne ni taka tsantsan game da canza hukuncin Allah, musamman a irin wayannan gwamnatocin namu na dimokuraɗiyya. Su a gurinsu ita dimokuraɗiyya ta Turawa ce, shi kuma Bature ba ruwan shi da Allah. Bature abin da yake cewa lokaci yayi da ɗan adam zai mulki kansa da kansa. Me yake nufi da haka? Abin da yake nufi cewa bai kamata wani daga waje ba, wani daga waje yana nufin duk wanda ba mutum ba, a ce shi zai tsara wa ɗan adam yadda zai rayu. Me yasa Bature ya wannan tunanin? An samu wajen shekara 1000 a ƙasashen Turawa mulki da ƙarfin mulki yana hannun coci ne, kamar fada ta Fafaroma da take Italy yanzu. To an yi zamanin da an yi wajen shekara 1000 su suke juya ƙasashen Turawa, da sarakuna da talakawa kowa yana ƙarƙashin su. To wannan zamanin ya zama tunda addini ne gurɓatacce, Sai suka yi amfani da wannan power da suke da ita, sai suka dinga zaluntar mutane baƙin zalunci, kuma suka hana duk wata hanya da za a bi mutane su waye, suka hana ilimi. A lokacin da ilimin boko ya fara bayyana, aka fara ainihin samun hasken ilimin addinin musulunci da yake ƙasashen Andalus yana shiga ƙasashen Turawa. A lokacin coci da fada-fada suka ainihin tsaya kai da ba da, suka ce duk wani ilimi wanda ba na coci ba to haramun. Wani bincike da zaka yi na ilimi ka kawo cewa ga yanayin halittar ɗan adam, ga yanayin halittar ƙasa, ga yanayin geografiya, duk wani ilimi dai na zamani na halittun Allah da ka kawo sai ya ce ka yi ridda, ka saba ma littafi mai tsarki. Saboda coci ita ce a tarihin duniya su ne 'yan Boko Haram na farko. An gane ko? Kuma Boko Haram ɗin da suka yi su sun yi shi ne daga tushen jagororin addinin Kiristancin. Isa in Kirista ya raina kai na cewa ku musulmai akwai 'yan Boko Haram a cikin ku, ka ce ka koma karanta tarihin ku. Daga fadar Fafaroma aka fara yin Boko Haram a duniya. Muku musulmai wasu tsirarin matasa ne jahilai suka ware suka ce Boko Haram ko? Amma manyan addinin musulunci tun da yake bai taɓa yin karo da ilimi ba, kowane irin ilimi ne. Shi addinin ilimi, addinin musulunci ma shi yake ƙarfafa gwiwa a karatu. Ku kalli aya ta farko da ta sauka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce mai aka yi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Me mana iqra? Kai karatu. Ka tambayi wanda ya san nahu, iqra fi'li ne lazim ko muta'addi? Fi'li ne muta'addi, mana yana buƙatar maf'ulun bihi. In nace qara'a Muhammad, wannan jumlar bata cika ba. Qara'a Muhammad, Muhammad yayi karatu, ana buƙatar ambacin me ya karanta ko? Ababan karantawa ai suna da yawa ko? Hadisi ya karanta ko Qur'ani ko fiqh ko mathematics ko me ya karanta? To da Allah ya ce sai ya ce iqra, ikaratu, sai ba a faɗi abin da zai karanta ba, an shafa maf'ulun bihi kenan ko? Bai ce iqra'il Qur'an ba, ka karanta Qur'ani, sai ce kawai kai karatu. Malaman balaga suka ce nukta balagiyya da take cikin shafa maf'ulun bihi litadulla ala al-umum fil maqru, dan ta nuna gamewa cikin abin da za a karanta. Mana ikra, karanta komai, ba ya hadde ba a baka iyakar abin da za ka karanta ba, komai ma ka karanta, amma da sharadi bismi rabbikal ladhi khalaq, karatun ya zama da sunan Allah zaka yi karatun. To musulmi kai an baka dama ka karanta komai amma da sunan Allah. Ka karanta mathematics da sunan Allah, ka karanta geography da sunan Allah, ka karanta physics da chemistry bismi rabbikal ladhi khalaq, komai ka karanta. Saboda ka nanu ummatu ikra, mu sunan mu al'ummar ikra. In an tambaye ka menene wajibi na farko a wannan al'ummar, awwal wajibu fi hadhihi al'umma huwa iqra. Domin iqra fi al-amr ne ko? Wal amru yaqtadi al-wujub. Aka ce kai kaza to wajibi ne kai. To wajibi na farko a wannan al'umma shine karatu. Isa a tarihin musulunci ba a taɓa samun sanda musulunci yayi karo da ilimi ba, ko yake haramta ilimi, ko yake ganin ilimin boko a matsayin kafirci. Mun sha bayani ilimi daban da kuma al'adar bature daban. Hatta abin da ake magana na turawa da rashin yadda da su, ba wai ilimin da suke ɗauke da shi ake tsoro ba, a al'ada su ko. Jiya mun yi magana cewa sun kawo ilimin amma sai suka ce dole a coci za a yi shi. To sai mutanenmu suka nisance shi, ba wai dan ilimin haramun ba ne, a wanda ya kawo shi ne yake so ya cakuɗa shi da abin da ba shi. Yanzu ka kai yakka boko aka ce sai ta cire hijabi, aka ce wannan shine boko, sai ka ce ka cire ta saboda sa cire hijabi shine boko. So musulunci in ka ji malamai suna magana game da sukar boko, in dai malamai ne suna magana wasu al'adu da aka ɗanfara ma boko, ba wai ainihin zallan madarar ilimin ba. Kuma ka sani cewa shi wannan ilimin na boko ba wanda ya mallake shi, ba wanda zai ce ilimin boko na wani, babu wata al'umma kuwa da za ce ta mallaki ilimin nan. Ilimin boko na wanda ya yi ne kawai, duk wanda ya zai iya. Yasa yanzu ko ƙasashen turawan ka je sai ga wasu ƙwararrun likitoci da ake yin su ba turawa ba ne, wasu ma baƙaƙe ne, kai wasu ma 'yan Najeriya ne, manya-manyan likitoci. In ɓangaren ainihin injiniyanci ne da ƙere-ƙere a ƙasashen turawan zaka ga ba dukansu ba ne turawa, kawai dai su sun fi mu ba ilimin muhimmanci ne. Yasa mafi yawancin ƙwararrun 'yan boko suke yin hijira zuwa Turai saboda me? Saboda ba inda za a rungumi ilimin nasu a ba su kuɗi don su yi bincike sai can. Shine yasa in nan boko ya zama mai karatu ne, to.
Ilimin shi ba zai zama mai ilimi ba sai kullum yana mene? Yana bincike ko? To bincike kuma yana buƙatar kuɗi masu yawa. To ƙasashenmu da ba su waye ba su kuma ba suna ganin asara ne a zuba kuɗi a yi bincike. Su kuma Turawa ba sa ganin tsadar ko nawa za su kashe inda wajen research ne. To yasa ƙwararrun 'yan boko suke yin hijira zuwa inda ilimin su zai dinga bunƙasa, za a ba su miliyoyin daloli su yi bincike yadda suke so. To wannan yasa suke ci gaba, ba wai dan kwakwalansu sun fi kwakwalanmu ba. Ina fatan gane. A tarihin ilimin boko ya yi yawo ƙasashen duniya. An gane ko? Ba wai a Turai aka haife shi ba a nan ya girma, a'a. Wallahi ba na aka haife shi. Asalin ilimin kafin ya je wajen Turawa ma sai da ya biyo ɓangaren musulmai. Manya-manyan marubuta sun tabbatar da cewa ba dan Larabawa ba, to da Bature bai san komai ba. Asalin asasin ilimin Bature daga Larabawa ya abin nan ya samu ƙa'idojin, shi kuma ya ci gaba da ƙarawa. Ina fatan gane. So ilimin musulunci bai yaƙi boko ba. Amma su Turawa a lokacin da ake wannan mulkin na mallaka tsakanin ainihin ya zama coci ce take juya komai, to duk wanda ya bincike ya kawo cewa ga wani bincike sabo, sai su ce to binciken shi ya ci karo da littafi mai tsarki. Akwai irin su Galileo da ya ce ƙasa tana juyawa, suka ce ya kafirta, ya yi ridda. Suka dinga kama malamai suna kashewa. Duk wani malami, na ce malami mana malamai masu bincike na zamani ko, da ya bincike kawo wata nazariya, wani sabon bincike, su ce wannan ridda ne, ya kafirta, ya bar addinin Kiristanci, sai su kama su kashe. An ce sun kashe malamai sun kai 300,000, tunda abu ne da an yi ɗaruruwan shekaru ana yi. Akwai wajen malamai 30,000 da suka ce su an yanke musu hukuncin kisa, amma ba za a kashe su ba saboda kafircinsu bai kamata jininsu ya ɗiga a ƙasa ba. Suka ce ƙona su za a yi a babbaka su. Duk wanda za hannun fada-fada fafaroma na wannan zamanin su suke wannan fatawar cewa boko kafirci ne. To sannan kuma ga zalunci da ake musu, ga haraji duk da sunan addini. Gashi cewa an kai laifi baka isa ka tuba ba sai a gaban fasto, da bidiyoyi iri-iri na zaluntar mutane. To kun san komai yana da ƙarshe ko? To sai mutane suka gaji da wannan zaluncin, to sai suka yi tawaye, suka yi revolution da aka yi shi, aka fara shi a ƙasar Faransa. An gane ko? Shine juyin juya hali da aka yi, Turawa suka yi a ƙasar Faransa, suka yi tawaye ga coci da kuma sarakunan gargajiya da suke haɗa baki da coci ana zalunta su. Har ma suka ɗaga tutar cewa wannan zanga-zangar tamu ko juyin juya hali so muke ku kashe sarkin gargajiya, ku shaƙe sarkin gargajiya na ƙarshe da hanjin fasto na ƙarshe. Kaga duka an kashe su kenan ko? Ku cire, in kun kashe fasto kuka ciro hanjinsa, sai ku samu sarkin gargajiya sai ku shaƙe shi da wannan hanjin. Suka dinga kashe ainihin fastoci, suka dinga rusa cocina. Ya suka ce to yanzu sun sami yanci, ba ruwansu da addini. So kuma a lokacin a hakikanin gaskiya an zalunce su da sunan addini. An gane ko? Lalle cocin ta yi zalunci, kuma ta hana mutane su waye, ta hana karatun addini, musamman saboda karatun boko, afwan, wani karatun daga ƙasashen Larabawa yake zuwa. To saboda suna ganin in sun buɗe wannan ƙofar mutane za su dinga ainihin koyon Larabci, za su ai musulunci zai burge su. To lokacin da Turawa suka yi wannan revolution din, sai suka gano cewa abubuwan da coci take faɗa game da abubuwa na halitta duk ƙarya ne. Ina fatan gane. Sai suka gano binkicen masu binkicen nan da ake yi ya fi kusa da mene? Da daidai. Sai suka ce ashe ma addini ci baya ne, ashe ma addini ƙauyanci ne, ashe ma addini zalunci ne, ashe in kuna so ku ci gaba sai kun yi watsi da mene? Da addini. Daga nan aka samu fikirar almaniya, secularism, cewa babu ruwan addini da rayuwa. To sai Turawa suka ce to yanzu in dai muna so mu ci gaba, to dole mu ma addini iyaka. Saboda coci wanda zai kiristanci yayi, amma kada ya wuce coci. Ran Lahadi ka je coci, ka yi rawa yadda kake so, ka yi tima yadda kake so, amma wa'azi in za ka yi kuka ka yi, in ba za ka yi ma kai kaso. Amma da ka fito daga coci, to rayuwa gaba ɗaya ba ruwanmu da wai Allah ya ce. Domin sun ce wannan Allah ya ce din, an yi amfani da Allah ya ce an mene? An zalunce su. Kuma da gaskiya an zalunce su, ko ba haka ba ne? Sai suka ce sun yi watsi da addini. To sai suka fara samun ci gaba na ilimi. Domin daman waye hana karatun? Addinin Kiristanci ko? Shi ya hana karatun. To da suka samu wannan ci gaban, to sai suka kyankyasa ma wasu daga cikin musulmai wanda suka kora cewa mu ma ba mu ci gaba ba sai da muka yi watsi da mene? Da addinin mu. Kuma idan kuna so ku ci gaba, ku yi watsi da mai? Da addinin. Ina fatan gane. To wannan yasa zaka ga masu wanda suka sha muku so koshi, in babu ilimin addini Aƙidarsu shine bai kamata addini ya dinga shiga rayuwar mutane ba, musamman abin da ya shafi siyasa. Cewa babu ruwan addini da siyasa kuskure. An gane ko? Na'am, kai ya cewa babu ruwan addini da APC, babu ruwan addini da PDP ko? Babu ruwan addini da wannan da Fatis. Wannan babu ruwan addini su, amma ma'anan siyasa shine shugabanci ko? To musulunci yana da ruwa dumu-dumu da shugabanci. Ina fatan gane. So wannan shi ya kawo wannan tsari na dimokuraɗiyya, cewa a gina ƙasa ba akan asasi na addini ba. Ba ruwanmu da Allah ya ce. Su saura suka ce yanzu ma tunda dai mun gane cewa addinin nan wannan kwashe-kwashe ne, kurafat ne, saboda haka ɗan adam ya yi ilimi, ya waye, yanzu ɗan adam zai iya gudanar da rayuwar shi ba ruwan shi da Allah. Isa ko turawan da suke cewa ba ruwansu da Allah, wasu ce ma babu Allah, wasu ce in ma akwai Allah to ba abin da zai mana. Muna da cikakken ilimi da za mu gudanar da mene da rayuwarmu. Akwai wanda yake cewa asalin bautar Allah ma ƙauyenci ne ke kawo bautar Allah. Wai asali lokacin da ɗan adam yake asrul zira'i, yake zamanin abin nan noma, ɗan adam bai san komai ba sai noma. To kuma idan yayi noman yana tsoron iska, yana tsoron tsuntsaye, yana tsoron tsutsotsi kaza cinye mai amfanin gonarsa. Shi kuma a lokacin bai da ilimin da zai kare amfanin gonarsa. To saboda wannan jahilcin da tsoro sai ya kaddara akwai wani ƙarfi wanda baya gani. Wannan ƙarfin da baya gani shine abin bauta. To sai ya dinga ganin shi kamar yana kan bishiya ko yana kan dutse, wai daga nan dan adam ya fara bautar gumaka da duwatsu da bishiyoyi, saboda ya yanka musu akuya, ya bauta musu, ya kawo musu gurasa, su kuma su kare mai amfanin gonarsa. Wai yanzu tunda dan adam ya waye, ya yi injina, ya yi hodoji iri-iri, ya yi abubuwa na feshi, yanzu dan adam zai iya kare amfanin gonarsa da kansa, bai buƙatar wani Allah ya zo ya kare mai amfanin gonarsa. Saboda suna cewa yanzu asali zamanin ƙere-ƙere zamani ne da ɗan adam yake dogaro da kansa. Da Allah wannan ba ƙarya ba ne? Ƙarya ce. Har yanzu ɗan adam mai dogaro da kansa, to ga jarabawa nan ya kai ya daina mutuwa. Muna so a kawo mana maganin mutuwa da maganin tsufa ko? Daga ran da ɗan adam ya ce yanzu ya gano ya kawo maganin mutuwa da maganin tsufa, to za mu iya fara yadda da shi cewa zai iya dogara da kansa. Amma mutumin da yanzu zai iya mutuwa kuma bai sai hana kanshi mutuwa ba, kuma yana gani idon shi biyu zai tsufa bai sai hana kanshi ba, ya isa cewa ya dogara da kansa. Saboda haka dai abin da nake so mu gane cewa wannan tsarin da aka gina na cewa babu ruwan addini da siyasa, to wajibi ne ka kudirce a ranka cewa mun yadda mun haƙura saboda larura, amma a zuciyarmu mun kafirce ma duk wani hukunci da ya saba ma hukuncin Allah. Ba mu yadda ba, a shirye muke mu sa kafa mu take shi mu murje shi, domin bai da kima a gurinmu. Takarda da take bola wallahi ta fi kima akan constitution da ya saba hukuncin Allah. Takarda ta tsire da aka yardar a bola ta fi kima akan duk wata takarda da za a rubuta ko a wata rumfa ko a wani zaure in dai ya saba hukuncin Allah. Wajibi ne musulmi ya kudurce wannan. Mun iya canzawa ba mu iya canzawa, daman shine abu mafi rauni da zaka yi ko in ka ga barna ka kita mene a zuciyarka, zalika abaful iman. Amma su Yahudawa da Nasara an ce sun bauta ma malamansu ne saboda in malamansu suka kawo dokar da ta saba mata Allah sai su aje ta Allah su mene su bi tasu. Isa Allah ce ittakabu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. To lokaci yayi, insha Allah za mu tsaya na insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.